An ƙara samun ɓarkewar rikici tsakanin wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP a Najeriya da jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Lamarin ya faru ne a jihar Neja yayin da shugaban tsagin jam'iyyar Dr. Gilbert Agbo ya jagoranci taron adawa da Kwankwaso. Shugaban Kwankwasiyya na jihar Neja, Ɗanladi Umar Abdulhamid, ya yi martani ga Dr. Gilbert Agbo kan lamarin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban tsagin jam'iyyar NNPP Dr. Gilbert Agbo ya jagoranci zanga-zangar adawa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Abbo ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso korarre ne daga cikin jam'iyyar ta NNPP a Najeriya. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa shugaban Kwankwasiyya a Neja ya ce har yanzu Sanata Kwankwaso ne jagoran NNPP a Najeriya. Shugaban tsagin NNPP ya kori Kwankwaso. Mai iƙirarin zama shugaban NNPP a Najeriya, Dr. Gilbert Abbo, ya ce dakatar da Kwankwaso da aka yi a NNPP ya nuna shi ba ɗan jam'iyyar ba ne a yanzu. Agbo ya faɗi hakan ne yayin da ya jagoranci ƙona jajayen huluna a sakatariyar NNPP a jihar Neja. Sannan Dr. Abbo ya buƙaci a ladabtar da Abba a NNPP. Haka zalika Dr. Abbo ya buƙaci NNPP ta ladabtar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Ya ƙara da cewa dole ne za a ladabtar da Abba Kabir Yusuf kan yadda ya fifita Sanata Kwankwaso a kan ra'ayin NNPP. Tuni dai Kwankwasiyar ta yi raddi kan kalaman na Dr. Abbo. Wani shugaban Kwankwasiyya a jihar Neja ya ce maganar Dr. Gilbert Agbo ba ta kan layi kwata-kwata. Ɗanladi Umar Abdulhamid ya tabbatar da cewa har yanzu Kwankwaso ne jagoran NNPP a Najeriya, kuma Dr. Ahmad Ajuji ne ingantaccen shugaban jam'iyyar. Ana neman Abba ya bijirewa Kwankwaso. A wani rahoton kuma kun ji cewa wasu 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban sun fara kira ga Abba Kabir Yusuf ya tsaya a kan ƙafafunsa da kyau. Masu wannan raji dai sun kira ƙungiyar tasu da Abba Tsaya da Ƙafarka, da nufin ceto jihar Kano daga hannun Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.